Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To, Sarfilu, jami'an diplomasiya na ƙasashen yammaci sun yi kira ga ƙungiyar Hamas da ta sako sauran mutane da take garkuwa da su a zirin Gaza yayin da ake cika kwanaki 200 da harin da ƙungiyar ta kai a Isra'ila. Rundunar sojan Ukraine ta bayyana cewa ta lalata jiragen Rasha da ba su aiki da matuƙa daga cikin 16 da Rasha ta kai hari da su a jerin hare-haren da ta kai baya-bayan nan. Kana yau ake ci gaba da sauraron karar da aka shigar a birnin New York kan tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya shafi ko ya taka umarnin kotu na hana yi wa shaidu da kuma muhimman mutane ba'a a shari'ar da ake yi.
To, kanin labaran duniyan kenan. A cikin shirin za a ji cewa mayaƙan Boko Haram na ci gaba da miƙa wuya ga rundunar ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi.
Su waɗannan mayaka, wato Muhammad da Madu, sun bayyana cewa ƙungiyarsu ta hore su da su ɗauki abubuwan fashewa sa sa a hanyar Doron Baga zuwa Fish Dam.
To, Allah ya kyauta. A ci gaba da kawo muku tattaunawa zauren VOA da wasu gwamnatocin arewacin Najeriya kuwa. A yau za mu ji sun amsa tambaya game da jiragen sama marasa matuƙa da Najeriya ta saya daga Amurka.
Wa'annan na'urori ba hannunmu suke ba, suna hannun gwamnatin tarayya ne. Sai in mun koka wani lokaci sukan yi amfani da irin wannan na'urori don taimaka wa jihohinmu.
Muna kuma ɗauke da shirin Noma Tushen Arziki, wanda a yau zai duba wasu ƙalubale da manoma ke fuskanta a jihar Adamawa, sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuma su ke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga labaran, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Jami'an diplomasiya na ƙasashen yammaci sun yi kira yau Talata ga ƙungiyar Hamas da ta sako sauran mutane da take garkuwa da su a zirin Gaza yayin da ake cika kwanaki 200 da harin da ƙungiyar ta kai a Isra'ila. Minista harkokin ƙasashen ƙetare ta ƙasar Jamus, Annalena Baerbock, ta ce muddar ba a saki waɗanda ake garkuwa da su ba, ba za mu daina magana a kai ba sai kowa ya koma gida za a iya samun zaman lafiya. Ƙungiyar Hamas ta kai hari kan Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, ta kashe kimanin mutane 1,200, ta kuma yi garkuwa da mutane 250 bisa ga adadin da ƙasar Isra'ila ta bayar. Isra'ila ta ce har yanzu mayaƙan suna garkuwa da kimanin mutane 100 da kuma gawarwakin sama da mutane 30. Isra'ila ta bayyana cewa tana ɗaukar matakin soji ne da nufin murƙushe Hamas da kuma tabbatar da cewa ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci bata iya sake kai hari ba nan gaba. Harin da ya kashe akalla Falasɗinawa 34,183 ya kuma jikata sama da mutane 77,000 bisa ga cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza. Ma'aikatar ta ce galibin waɗanda abin ya shafa mata ne da ƙananan yara. Rundunar sojin Ukraine ta bayyana cewa ta lalata jiragen Rasha da ba su aiki da matuƙa 15 daga cikin 16 da Rasha ta kai hari da su a jerin hare-hare da ta kai a baya-bayan nan, yayin da Majalisar Dattijan Amurka ke shirin kada kuri'a kan wani tallafin harkokin tsaro da ya hada da ƙarin gudunmuwar dala biliyan 61 don taimakawa Ukraine. Rundunar sojin ƙasar Ukraine ta ce harin da Rasha ta kai ya kuma hada da harin makamai masu linzami. Ta ce na'urorin kariyar sararin sama na Ukraine sun kakkaɓo jirage da ba su amfani da matuƙa da Rasha ta kai hari da su a yankuna huɗu na ƙasar. Ma'aikatan tsaron ƙasar Rasha ta faɗa a yau Talata cewa ta kare hare-haren da na makamai masu linzami da Ukraine ta kai a yankin Belgorod. Gwamnan yankin ya bayyana cewa harin ya lalata wani gini, sai dai babu wanda ya ji rauni. A yau Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken yana hanyarsa zuwa China domin wata tattaunawa ta kwanaki da dama da jami'ai a Shanghai da kuma Beijing. Ziyarar ta biyu da Blinken zai kai a China na zuwa ne a yayin da Amurka take gargaɗi game da rura wutar yankin da Rasha ke yi a Ukraine, inda China ke baiwa ma'aikatar kera makaman Rasha muhimman abubuwa har da makamai. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce wasu muhimman batutuwa da za a tattauna sun hada da batun yaƙi da miyagun ƙwayoyi.
Tallafawa sha'anin sadarwar soja da kafa tsarin kula da hatsari da kiyaye ƙirƙirar fasaha, wato AI, da kuma samar da hanyoyin ƙarfafa mu'amalar mutane. Wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce a cikin wani takaitaccen bayani da aka yi a ranar Juma'a, Amurka tana da gaske da kuma sanya ido sosai akan abubuwan da za a iya cimma kan dukan wasu batutuwa da aka sanya gaba. Wasu manazarta sun ce ba su tsammani, wato ba su tsammani wani samun wani gagarumin ci gaba daga wannan tattaunawar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Alheri ya sake da mana da karashin labaran duniyar. Kafin nan, wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka kware a fannin dasa mai akan hanya sun ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga dakarun ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi da ke yaƙi da ta'addanci. Kamar yadda wakilin Hassan Mai na Kaina ya haɗo mana wannan rahoton daga Maiduguri.
A 'yan tsakanin nan dai, mayaƙan na Boko Haram na ci gaba da miƙa wuya ga rundunar dakarun ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadi. Miƙa wuya na baya-bayan nan shine wanda wasu masu kerawa Boko Haram bama-bamai suka yi ga sojojin rundunar dakarun ƙawancen ƙasashen yankin tafkin Chadin, kamar yadda kakakin rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ke mun ƙarin bayani.
A kwana-kwanan nan, wato a jiya kenan, rukuni na uku na wannan runduna wanda ke da cibiyarsa a Monguno da ke Najeriya sun yi nasarar karɓan mayaƙan Boko Haram guda biyu. Akwai wanda ake kira Abubakar Muhammad da aka sani da Garba, da kuma wani da ake kira da Bana Madu. Sun miƙa wuya ne ga wannan rundunar. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa su waɗannan mayaka, wato Muhammad da Madu, sun bayyana cewa ƙungiyarsu ta hore su da su ɗauki abubuwan fashewa sa sa a hanyar Doron Baga zuwa Fish Dam da ke ƙaramar hukumar Kukawa, amma maimakon su sa waɗannan abubuwan masu fashewa a kan hanyar, sai suka bar wannan abin da aka sanya su, suka miƙa wuya ga rundunarmu.
To ko wane dalilai ne yasa waɗannan mayaka na Boko Haram suka miƙa wuya?
Ta faru ne ga sakamakon ayyukan da wannan runduna ta Multinational Joint Task Force take gabatarwa, kamar wani aiki da aka yi na Operation Nashiru Salam, wanda aiki ne wanda bai ƙunshi amfani da makami ba, ta hanyar kira ga 'yan ƙungiyar ta'addancin da su aje makamansu domin su rungumi zaman lafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suka haifar da wannan miƙa wuya da su waɗannan 'yan ta'adda suka yi.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi. A gefe guda kuma na tambayi wani masanin tsaro, Dr. Yahuza Ahmad Getso, ko me hakan ke nufi ga yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadin?
Wannan yar manuniya ce da take nuna irin yadda wato wannan yanki na tafkin Chadi, ƙasashen da suka shafi wannan yanki suke yin aiki tare, kuma da irin haɗaka da kuma haƙura da rungumar juna, wanda hakan yana daga cikin abubuwan da ya daɗe yana kawo tarnaƙi akan gudanarwa da kuma tsarin yadda suke gudanar da aiki. Kuma abu na gaba shine wannan yana nuna cewar wato ana samun nasara, kuma ana samun wato ƙwarin gwiwar amfani da tattara bayanan sirri waɗanda ake amfani da su ba dare ba rana domin ganin cewar an yi abin da za a fitar da daga rogo. Sannan abu na ƙarshe, yar manuniya tana ƙara nuna yadda wato shugabannin yankin na waɗannan ƙasashe suka damu da halin da al'umma ke ciki na halin rashin tsaro, wanda kuma wannan faɗi tashin da suke da kuma wannan sakamako da ya fara bayyana, yar manuniya tana nuna cewar in Allah ya yarda an bi hanyar da za a fitar da daga rogo.
Dr. Yahuza Ahmad Getso. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Hassan Mai na Kaina, to wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Alheri ta da mana da karashin labaran duniya.
Yau ake ci gaba da sauraron karar da aka shigar a birnin New York kan tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya shafi ko ya taka umarnin kotu na hana yi wa shaidu da kuma muhimman mutane ba'a a shari'ar da ake yi. Yau ake kyautata zaton David Parker, tsohon mai wallafa mujallar National Enquirer, zai ci gaba da ba da bahasi, mutumin farko da masu shigar da kara suka kira ya ba da shaida.
Masu shigar da kara suna zargin cewa mujallar ta ba Karen McDougal, wata mai nunin kayan kawa wadda ta zama farkar Trump na tsawon watanni 10, toshiyar dala 150,000 domin su mallaki labarinta, amma daga baya ba su wallafa ba. Daga ƙarshe, masu shigar da ƙara na ƙasar Jamus sun faɗa yau Talata cewa an kama wani mukarrabin ɗan majalisar Turai bisa zargin zama ɗan leƙen asirin ƙasar China. Masu gabatar da ƙarar sun bayyana mutumin da suna Junji, kamar yadda dokokin kare al'umma ta Jamus suka tanada, kuma sun ce ya sha miƙa bayanan tattaunawa majalisar Turai ga wata hukumar leƙen asiri ta ƙasar China. Masu gabatar da karar sun ce mutumin ya kuma yi wa 'yan adawar China aikin leƙen asiri a Jamus. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin ta bayyana yau Talata cewa zargin wani yunkuri ne na ɓata wa China suna da kuma ɓata dangantaka tsakanin Sin da ƙasashen Turai.
Grace Alheri kenan ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Madalla. A ƙarshen makon da ya gabata ne gwamnatocin jihohin Kaduna da Katsina da Zamfara suka amsa tambayoyin wasu 'yan Najeriya mazauna nan Amurka kan batutuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Inda a ɓangaren da za mu kawo muku a yau, mai tambayar ke neman ƙarin bayani kan wata yarjejeniyar sayar da makamai tsakanin Najeriya da Amurka.
Assalamu alaikum. Sunana Awal Umar Idris, Chief Protocol daga Nigerian Consulate da ke New York. Tambaya ta ba kan gwamnan Kaduna ba na kan duk gaba ɗaya gwamnonin da su uku. Akwai agreement da na sa an taɓa yi tsakanin Nigerian government da American government akan sayar da za a siyar mana da drums. Shin kun san da wannan agreement ɗin, kuma ina zancen ya kwana?
To, alhamdulillah, kamar da ya faɗi, wani agreement da yake magana, na san ina majalisar dattawa, kusan duk kasafin kuɗi da ake yi shekara 4 na majalisa, ba shekarun da ba mu yin kasafin kuɗi domin a sai kayan tsaro daga ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Kuma ina so in tabbatar maka cewa harkar tsaro wani abu ne wanda ko da an sai drum ɗin, ba za a bayyana mutanen kowa da sani ba. So ina tabbatar maka cewa wannan abu da kake magana ba a samu matsala ba. An dai samu tangarɗa daga farko saboda kasancewan shi in za a sai da abun tsaro, wato na'urori irin drums da sauransu, sai an tabbatar cewa za a amfani da shi ne domin yadda dalilin da aka siyo su, domin kai a kuskure. Kaga alal misali ɗaya zan baka, lokacin da aka samu matsala na Tudun Biri a Kaduna, inda drum aka yi kuskure ya kashe mutane 88. To irin wannan matsaloli shi kan sa ƙasashen duniya sukan zama suna shakkun sayar da irin na'urori su drums da manya-manyan makamai ga ƙasashen Afirka. To wannan magana an riga an gama ta, kuma a matsayina na dan majalisar dattawa na da kafin zama gwamna, zan iya tabbatar maka cewa ba an samu wannan tangada daga farko, kuma an tabbata, amma ba abu da za a fito fili a gama duniya ba ne. Harkan tsaro harka ne wanda ba ka faɗin me kake da shi, me ka siya, me baka siya ba.
Gwamna Dauda Lawan, akwai abin da zaka kara dangane da wannan tambaya?
Eh, to abin da zan iya cewa a nan shine muna da labarin cewa an sai wa'annan na'urori don ci gaba da kawo tsaro a jihohinmu. Abin da kawai zan iya cewa a nan shine wa'annan na'urori ba hannunmu suke ba, suna hannun gwamnatin tarayya ne. Sai in mun koka wani lokaci sukan yi amfani da irin wannan na'urori don taimaka wa jihohinmu.
A Gwamna Dikko Radda.
Wato alhamdulillah, ni bani da doguwar masaniya akan wannan na'urori da ake magana.
To wai ina jiragen Super Tucanon da aka ce an kai su a Najeriya su?
To mu wa'annan jirage da aka kai Najeriya, mu tsakani da Allah su ne mana aiki.
Sosai.
Domin suna nan base ɗinsu a Katsina, kuma yanzu tsakani da Allah, ko jiya na yi magana da Air Commando da ke wannan abu. Irin nasarorin da suka samu cikin wannan satin akan wuraren da 'yan ta'adda suke haɗa kai suke abin nan. To tsakani da Allah, wannan ina iya cewa mun gode mu federal government da wannan intervention da ake, kuma tsakani da Allah da sojojin Da na saman da na ƙasa.